لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ba shakka wannan muhalli mai girma mai daraja, musamman a ganin wayannan fuskoki masu girma masu kima, kuma babban abin da ya haɗa mu shi ne ambaton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da bayani kan abin da ya shafi a ɗabi'unsa, halayensa. Babu shakka muhalli ne mai girma mai daraja. Muna fatan abin duk da za a karanta a wannan guri, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Abin da yake kuma na kuskure, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wanda suka jibinci aikin, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Ba shakka wato duk wanda ya zo wannan guri ya zo ne don ya ji abin da ya saba ji, kamar da shi yake faɗa yanzu, saboda wannan abin da ya saba ji ɗin ba a gajiya da jinsa. Duk masoyi yana son a ta gaya masa masoyinsa. To wannan shugaban halitta ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda shi a ka'ida ma dama dole ka so manzon Allah. Kowane irin addini kake, in dai ka samu tarihin manzon Allah na hakika, to dole ka so shi. Domin ita ɗabi'a tana son mai kyautatawa zuwa gare ta. To babu wanda ya kyautata zuwa ga alam gaba ɗayansa irin Annabi Muhammadu. Ubangiji na madaukakin sarki ya ce wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai rahama ga talikai. Manzo Allah rahama ne ga dukkan talikai baki ɗaya. Shi ban an ce alami ne shine kullu masu wallahi, dukkan abin da ba Allah ba. To haka duk abin da ba Allah ba, manzon Allah rahama ne gare shi. Shi sa malaika Jibrilu wata rana manzo Allah sai yake tambayar sa, sai hal asabaka min hadhihi rahmatu shay'un, wani abu ya same ka daga wannan rahama? Sai ƙwarai ko ya Rasulullahi, ai ni da ina jin tsoron ƙarshe na ya zan ƙare, to amma fa amintu li sana'illahi alayya, sai na amince wa ƙarshen nawa saboda Allah ya yabe ni. Tunda Allah ya yabe ni, sai na san cewa ƙarshe na yayi kyau, kuma na samu wannan yaban ne ƙarƙashin biyayya gare ka, albarkarka, wato albarkar wannan rahama taka. To anan za mu gane a duk wanda Allah ya yaba, to magana ta ƙare. Bayanin da shi yake yanzu game da sahabban manzon Allah wanda suka bar iyalansu, suka bar dukiyoyinsu, suka bar komai nasu, suka taho Madina. A Makka mawadata ne, amma suka zo Madina suka zama almajirai. Su kuma 'yan Madina da yake dama Hassan da Hussein ne suka haɗu, 'yan Madina suka ce ku zo, muna da dukiya, bari mu raba biyu ba ku rabi. Ku zo, muna da mata, ba wai ni zan zaɓa in baka ba, a'a kai za ka zo ka kalla wacce ke tema in sake ta sake ta ka aura. Wannan ƙarshen girmamawa da ƙarshen yan'uwantaka ta tabbata a nan wajen. Saboda haka wayannan sahabbai, Allah madaukakin sarki sai ce ya yabe su a Qur'ani guri guri, yace radiyallahu anhum wa radu anhu, yace wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar khalidina fiha. Kuma ya faɗa a wasu guraren cewa su sahabban manzon Allah dukkan su yan aljanna ne. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, sai ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna. To anan idan muka duba wancan bayani na mala'ika Jibrilu, yace na amince saboda Allah ya yabe ni a Qur'ani, sai gashi kuma sahabban manzon Allah, Allah ya yabe su a Qur'ani. Shi kuma dawa Allah shine ya san yau, ya san gobe, ya san tashin alkiyama. To sai iya bi sahabban manzon Allah Qur'ani. To wannan yana tabbatar da cikarsu da cikawarsu da imani da kuma rashin canja wasu baki ɗaya. Bisa lokacin da wata rana wani mutum ya zo gaban Imam Malik ya faɗi sabon manzon Allah da mummunan magana, sai Imam Malik ya ce to labari ya isan ma Allah ya yi fushi da su bayan ya yarda da su? Mu dai abinda makaranta Qur'ani Allah ya yarda da su, ya ce radiyallahu anhu radiyallahu anhu. Shi ko wanda dai Allah ya yarda da shi, wannan tabbas din shigarsa aljanna ne. Domin a ka'ida hadisi ya tabbata sai an shiga aljanna ake samun yarda Allah. Ita yadda Allah gaba take da aljanna. Don hadisi ya tabbata sai bayan an shiga aljanna sai Allah ya shigo aljanna ya idda layi ga yan aljanna, sai ya ce hal raditum, kun yadda? Sai mu ce ah, fa ma lana la narda wa qad a'taytana ma lam tu'i ahadan min khalqika. Ya ubangiji, me yasa ba za mu yadda ba bayan ka ba mu abin da baka ba kowa cikin halitta ba? Sai Allah ce Bana ba ku abin da ya fi wannan ba? Sai mu ce ya Ubangiji a ba mu. Sai ce uhillu alaikum ridwani fala askhadu alaikum ba'dahu abadan. Na ba ku yadda ta, daga yau ba zan sake rufin azaba gare ku har abada. Kaga wannan ya tabbatar da ridwani shi ne fiye da aljanna. To su sabon manzon Allah suna yawo a ban kasa, Allah ke radiyallahu anhu wa radwanu. To sai kuma wanda ba shi tabbas yaya ma zai cika da imani ko babu, wai kuma shi ne yake tuhuma, yake ma bincike, har ma yake yin wato hisabi ga su sabon manzon Allah. Ai kaga hauka ya kare. Allah ka kiyaye. To kuma a wani abun ban mamaki, wanda ya ɗauko bayani kan sabon manzon Allah, ba shakka akwai gurin da zai tare. Shi ne zai tare kan shugaban sahabban, shi ne Annabi Muhammadu, wanda kowa ya sani abubuwan da suka faru, kuma na fatan Allah ya mana maganin wannan musifa a cikin garin Kano da ma duniya baki ɗaya. To kuma wani abin take ci a cikin wannan gari namu na Kano, ko sai aka samu wani ɗan siyasa shi ma kwana-kwanan nan, wai kalli wata mata, wai ta wai tana da halin annabawa. Wannan babban kuskure ne a cikin gari irin Kano a mashiru. Babu shakka sako ne babba, kuma kuskure ne wanda ba wato ba abu ne wanda yake abin yafewa ba. Malamai sun faɗa, alƙali ya kawo a cikin babi na 5 a juz'i na 2 na Ashfa, cewar wanda ya sifanta kansa ko ya sifanta wani daga cikin wanda yake yaba da annabawa, kamar ya ce a idan na yi zunubi ai annabawa sun yi, ai idan na yi kaza su ma annabawa sun yi. To wannan malamai sun yi saɓani, wasu sun ce a kashe wanda ya wannan ɗanyen aiki, wasu sun ce kuma a kama shi a masa hukunci, a kulle shi ko a masa bula da sauransu. To wannan fa shine halin da yake faruwa a cikin mu. A ka'ida in dai mutum musulmi ne mai wa musulunci aiki, lokacin da ka ga wani ya shigo cikin jama'ar ka ya yi irin wannan, to babban abin da za ka yi na farko, saboda akwai raina annaba a cikinsa, shine koran mutumin nan komai matsayinsa. Irin wannan abin ya faru da Haruna Rashid, a wato a Umar bin Abdul Aziz, Allah ya kare da gare shi. An ce ana cikin sansanin yaƙi, kawai sai aka sami shi Abu Nawas a cikin waƙar da ya yi sai yake yaban shi wannan sarki. A yaban da yake wa sarkin sai yake cewa fa in yaku baqi sihiru fir'auna fikum fa inna asa Musa bi kaffi hasibi. Yace idan ya zama to akwai wanjin sihirin fir'auna a cikin ku, to ai sandar Annabi Musa tana hannun wannan sarki Hasibu. Ai yana faɗa wannan magana suke kai antal mustahzi bi asa Musa, kai ne mai izgili. Jama'a mu kalli wannan fa, ba fa izgili da Annabi Musa ya ba, a izgili da sandar Annabi Musa. Sai kore shi daga cikin sansaninsa, yake ba mu ba kai baki ɗaya, ba za ka sake shigowa cikin wannan sansanin nan ba, domin wannan izgilin da kai da sandar Annabi Musa zai zama mana musiba a cikin tafiyar baki ɗaya. Kusa haka lallai ne a jakunan masu irin wannan. A ƙarshen abin da za mu iya yi kenan. Muna fatan Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya ba mu wato iya bakinmu haƙƙin annabi, domin wannan shine abin da yake mai hatsari ƙwarai da gaske. Lallai mu iya bakinmu haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Wanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu alkhairi. Masu hidima a cikin wannan guri, Allah ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.